To alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi rabbil alamin, ina gode ma Allah akan wannan baiwa da ya bani na zaɓi na ya sani a cikin waɗanda za su jagoranci amana ta sallah, wadda ita ce azamul ibadat, wadda ba wata ibada a cikin ibadodin da ake bauta ma Allah da su wanda ya kai girman sallah. Ita gwadin babbar alama ta zaman mutum musulmi, da zarar mutum ya batta kuma ya yata musulunci. Saboda haka ina gode ma Allah a tun daga farko a mutanen wannan anguwa ta Mana Layout sun yi tattaki suka zo wurina suka neme ni da cewa suna neman amincewa ta da in jagoranci wannan masallacin har inda aka fara aikin masallacin har Allah ya ƙaddari mai girma Alhaji Murtala ɗan iya ya zo ya ƙarasa wannan aikin kuma ya ƙare shi. Muna roƙon Allah shi taka ma ɗan iyan Jarma da alheri, Ubangiji Allah ka biya dukkanin buƙatocin shi. Saboda haƙiƙa ya yi ƙoƙari ƙwarai gaya wajen sun kusa da aka fara wannan aiki, aka zuba kuɗi, aka zuba kayayyaki, aka ta yin abubuwa daban-daban har Allah ya gwada mana kammala wannan aiki. A inda majalisar mai alfarma sarkin musulmi ta kira mu kuma ta tantance ni, kuma mai alfarma sarkin musulmi ya amince da cewa in ta in jagoranci wannan masallacin, kuma ya sa rana insha Allahu ta Juma'a wannan da mai zuwa za a gabatar da naɗi kuma wanda za shi da kansa insha Allah. Muna roƙon Allah ya saka ma mai alfarma sarkin musulmi da alheri, shi saka ma waɗannan mutane na wannan gari na Mana mai albarka da alheri, musamman ala ra'asihim Alhaji Usman na gaske wanda shine ciyaman na masallaci, da kuma shi ito ‘yan Bello Gwaranyo wanda shine sakataren masallaci, da duk sauran waɗanda suka daddafa har Allah ya kai mu ga wannan mataki na nasara da kuma wannan waton a tsani na ƙarshe-ƙarshe. Ubangiji Allah ka saka ma kowa da gidan aljanna, kuma Allah shi ba mu iko da ƙarfi da lafiya da rayuwa mai tsawo a cikin hidimta ma addinin Allah. Allah duk abin da zai kawo matsala ko jan mutane ga tafarkin ba daidai ba, Allah ka tsare mu daga talalaɓiya, ka tsare mu kuma ka tsare dukkanin waɗanda za su kama mini ga wannan aiki da gudanar da shi, ka ba mu nasara cikakkiya ya rabbal alamin.
To malam, a wannan gaɓar da Allah ya ƙaddari naɗin ya zo daidai da ana shirye-shiryen azumin watan Ramadana, wace tsaraba kuka zo ma al'ummar musulmi da ita musamman wannan watan na Ramadana?
To wannan wata dai dama wata ne na Alƙur'ani, a ciki ne an ka saukar da Alƙur'ani. Allah ya faɗa shahrur Ramadan allazi unzila fihi alquran, wato wata ne watan Ramadan allazi unzila fihi alquran, wanda an ka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Wannan wata dama wata ne na karantarwa, wata ne na tadarisin Alƙur'ani da kuma fassara shi ga dukkanin ɗimbin kunzumin jama'a. Kuma ni in wannan lokaci ya kama na watan Ramadan, a wannan bigire na wannan makaranta ta Abubakar Siddiq ina gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma farkon wata har zuwa ƙarshensa. Kuma ina gabatar da tafsiri a shi'ar mai gare garin Shuni shekaru fiye da 10 sha wani abu. Saboda haka dukkanin waɗannan kamar wani aiki ne kawai zai ƙaru bisa ga aikin da an ka saba yi. Ilmantarwa, karantarwa, koyarwa daidai da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Za a ci gaba da wannan tafsir da wannan karantarwa da wannan koyarwa insha Allah kamar da aka saba. Wannan sabon masallacin ma za mu ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikinsa, wanda yake wannan karatu na wannan makaranta kuma ba tsaya za shi ba. Haka wancan tafsirin da ake na Dange Shuni kuma shi ne ba tsaya za shi ba.
Dukkanin su dai muna neman Allah shi ba mu lafiya cikakkiya, shi ƙarfafe mu yadda ya saba ƙarfafa mu, shi kuma taimaka mana yadda ya saba taimaka mana mu gaban gabatar da wannan aiki da wannan koyarwa da wannan kuma tadrisi da muke yi na Alƙur'ani mai girma. Allah ka gwada mana lokaci kuma shi sa mu kai ga rayuwarmu da ƙarfinmu da lafiyarmu da hayyacinmu, kuma shi ba mu ikon da muka gabatar.
To malam, wani saƙo kake da shi ga ilahirin al'umma, musamman su kansu malamai da yake su ne magada annabawa kuma riƙe da makamin da za su iya ƙara yaƙi domin ƙasar nan ta zauna lafiya?
To yanzu dai mafi akasarin inda ake iyar da saƙon manzon Allah su ne masallatayye, mimbaraiye na sallolin juma'a. To bisa gaskiya mu yi ƙoƙari mu iyar da abin da Allah ya ce a iyarwa, mu kauce ma sa ra'ayi ko abin da ya shahi karkacewa ko abin da ya shahi jan tafarkin da ba daidai ba, saboda fa shi mallami wakili ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya yabi mallamai, inna ma yahsha Allah min ibadihi al ulama. Saboda haka mallamai su ne ya kamata a ce wato an kiri gaskiya gare su, amma mai amfanin mutum shawa minbari shi da abin da ya san ba gaskiya ne ba, abin da kuma zai tsaya gaban Allah, duk abin da mutum ya yi gaɓoɓin jikinsa za su yi bayani gaban zatin Allah. Ayat Qur'ani ta tabbatar da wannan: al yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yakasibun. Allah ya ce yau kam muna kulle bakuna ba su iya magana, wa tukallimuna aydihim, hannuwa za su yi mana magana, wa tashhadu arjuluhum, kuma ƙahu za su shirya bima kanu yakasibun, ga duk abin da suka aikata. Ko menene ka aikata a wannan lokaci zaka je kawai hannuwa suna magana, ƙafafu na tabbatarwa. Saboda haka matsayin da Allah ya kai ni a gare shi a yau na zama na ɗaya daga cikin limammai, wato waɗanda majalisar mai alfarma cikin musulmi ta yadda da su gudanar da salloli, da kuma wato gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmed Aliyu. Mun san cewa bisa gaskiya sun yi ƙoƙari gaya wajen wato ƙarfafa su kansu limammai da kuma mallamai ta hanyar da za su samu ɗan abin sawa baka, ta hanyar da za su tsaya su ƙara tsare wannan amana ta Allah da kuma abubuwan da suka shafe su. To muna roƙon Allah shi ƙara ƙarfafa wato wannan gwamnati kuma shi ƙara mata jagora, shi ƙara ƙarfafa gamna ga abubuwan da duk sun shafi addinin musulunci kamar yadda yake yi. Duk wani abin da ya shafi musulunci zaka ga ƙarhi ne da ƙwazo ne da duk wani abu nashi zai tsaya cib wajen aiwatar da shi. To saboda haka mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon tsare amanonin addinin Allah kamar yadda su suka yi ƙoƙarin wato tsare amanonin mallamai da limammai ta hanyar ba su allowances da kuma maintaining na masallaci. Muna roƙon Allah ya saka musu da mafificin alheri. Kuma Allah Ubangiji muna roƙonka ka ba mu ikon tsaya kan gaskiya da faɗin gaskiya da kuma karantar da gaskiya da aza mutane akan gaskiya, kuma shi tayar da mu ranar tashin alƙiyama a cikin mutanen gaskiya. Shi muna muwafaƙa da dacewa da karantarwa da aiki da waɗanda sun kai da muwafaƙa bisa ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.